إن الدين عند الله الإسلام. وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wa ba'd, masu sauraron mu da masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna farin cikin sake saduwa da ku a cikin wannan tasha wacce take mai albarka, wato Kanatul Wisal ta Hausa, wacce muke gabatar da waɗannan bayanai muhimmai akan manufofi da kuma hikimomi waɗanda suke ƙunshe a cikin shari'ar da Allah Maɗaukakin Sarki ya umarci bayansa da su. A darussan da suka gabata mun yi bayani akan wasu daga cikin hikimomi waɗanda za mu iya fahimta a cikin wasu daga cikin hukunce-hukunce kamar aikin hajji da sallah da azumi da sauransu. A wannan zama namu insha Allahu ta'ala za mu yi bayani akan hikimomi da kuma manufofi waɗanda ya sa Allah Maɗaukakin Sarki ya yi umarni da cewa duk lokacin da bayi suka ga wani abu mummuna to lallai su hana shi, ko kuma suka ga an yi sakaci da aikata wani abu kyakkyawa to lallai su yi umarni da shi. Sannan a cikin wannan zama insha Allahu ta'ala za mu yi bayani akan hikimomin da suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya yi umarni da haddoji da kuma ƙisasi na shari'a. Sannan za mu yi bayani a taƙaice akan dalilai da kuma hikimomi da suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya yi umarni da cewa lallai mutane kar su zauna kara zube ba tare da shugaba ba. Sannan idan mun samu dama to za mu yi bayani a cikin wannan zama akan manufofi da kuma hikimomin da suka sa shari'a ta yi umarni da haɗin kan musulmai. Idan muka fara da abu na farko, wato umarni da kyakkyawa da kuma hani da mummuna. Kamar yadda muka sani, umarni da kyakkyawa da kuma hani da mummuna, wanda a gida ake ce masa hisba, ma'ana kama a jihohinmu na arewa ana kiransa hisba, shine abin da ake nufi da wannan jumla wacce za mu yi bayaninta a yanzu. Umarni da kyakkyawa da kuma hani da mummuna yana daga cikin manya-manyan abubuwa waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ya kallafawa bayi aikata su. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar. Lallai ne a cikin ku a samu wata al'umma wacce za su dinga yin umarni da kyakkyawa kuma suna hani da mummuna. A cikin wannan umarni da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi ga bayinsa akwai hikimomi da kuma manufofi waɗanda suke masu girma. Na farko, tabbatar da bautar Allah Maɗaukakin Sarki. Saboda duk lokacin da ake umarni da kyakkyawa kuma ake yin hani da mummuna, to wannan zai taimaka wajen tabbatar da bautar Allah Maɗaukakin Sarki, wacce wannan bautar dama don haka Allah Maɗaukakin Sarki ya halicci 'yan adam. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halicci mutum da aljan ba sai dan me? Sai dan su bauta mu. Hikima ta biyu shine fatan ladan da mutum zai samu a wajen Allah Maɗaukakin Sarki. Duk lokacin da mutum yake umarni da kyakkyawa kuma yake hani da mummuna, to tabbas zai samu lada mai girma a wajen Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la an yahdiyallahu bika rajulan khairul laka min humurin ni'am. La an yahdiyallahu bika rajulan khairul laka min humurin ni'am. Mutum ɗaya Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddara masa ya shiryu ta hanyarka, ya fi a baka jajayen raƙuma. Mutum ɗaya Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddara maka ya shiryu ta hanyar ka, to ya fi a baka jajayen raƙuma. Yanzu kuma sai mu ce ya fi a baka jeep da Mercedes da manya-manyan ababen hawa. Daga cikin hikimomi da suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya yi umarni da ya yi umarni ga bayansa da cewa su dinga yin umarni da kyakkyawan aiki kuma su dinga yin hani da mummuna, shine domin su kauce wa uƙubar Allah Maɗaukakin Sarki.
Domin me? Domin duk lokacin da aka bar yin umarni da kyakkyawa ko kuma hani da mummuna, to idan uƙubar ta tashi zuwa ba za ta samu iya waɗanda suke aikata zunubin ba kawai. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa cikin Alƙur'ani: wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Sannan Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa lu'ina allazina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawuda wa Isa ibn Maryam wa Isa ibn Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa an la'anci waɗanda suka kafirce daga bani Isra'ila ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam, akan harshen Annabi Dawud da kuma Isa ɗan Maryam, zalika bima asaw wa kanu ya'tadun. An la'ance su ne saboda me? Saboda a saɓan da suka kasance suna yi da kuma wuce gona da iri da suka kasance suna yi. Sai Allah ya ce kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu, sun kasance ba sa hana junansu aikata mummunan aiki. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa a cikin hadisi, ma'ana na rantse da wanda raina yake a hannunsa, ko dai ku yi umarni da kyakkyawa kuma ku yi hani da mummuna, ko kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya kusa ya saukar da wata uquba daga wajensa ta yadda za ku roƙe shi kuma ba zai amsa muku ba. Yana daga cikin hikimomi da suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya umarci bayansa da cewa su dinga umarni da kyakkyawa kuma su dinga hani da mummuna shine tausasawa da kuma rahama ga musulmai da kuma fatan tseratar da su daga fushin Allah Maɗaukakin Sarki. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa a cikin Alƙur'ani: wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal udwan. Ku dinga taimakekeniya wajen abun da yake mai kyau wanda Allah yake so da kuma tsoron Allah, ma'ana ta hanyar umarni da shi da kuma hani da dukkan abin da ya saɓawa hakan. Yana daga cikin hikimomi da kuma manufofi waɗanda suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya umarci bayansa da cewa su dinga yin hizba, wato umarni da kyakkyawa da kuma hani da mummuna, shine domin kare mutane gaba ɗaya daga halaka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya siffanta mutanen da suke yin hani da mummuna kamar misali mutane ne waɗanda suka hau jirgin ruwa. Da suka hau jirgin ruwa ɗin nan sai ya kasance a tare da su akwai wasu mutane waɗanda suke huda wannan jirgin ruwan saboda su ɗebo ruwa. Don haka idan suka hana su huda wannan jirgin ruwan, to kaga za su tsira, su ma waɗanda suke hudawar za su tsira. Idan kuma ba su hana su ba, gaba ɗayansu bayan shi wannan jirgin ruwan ya gama ɓuɓɓulewa, gaba ɗayansu sai su halaka. Yana daga cikin hikimomin da suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya yi umarni da cewa a dinga umarni da kyakkyawa kuma a dinga hani da mummuna shine saboda mutane su zama cewa masu mutunci kuma masu kishi. Don haka ana so kowanne mumini, kowanne musulmi ya zama mai kishi. Abin da ake nufi da kishi a nan gurin shine duk lokacin da aka saɓa wa Allah ya ji ya damu kuma ya ji ya fusata, ya ji kuma baya jin daɗi. Sai dai yana da kyau duk lokacin da mutum zai yi hani da mummuna ko kuma zai yi umarni da kyakkyawa, yana da kyau ya dinga duba abin da zai je ya dawo. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa fadhakkir in nafa'ati dhikra, fadhakkir in nafa'ati dhikra, ma'ana ka yi wa'azi idan dai wa'azin zai yi amfani. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa a cikin Alƙur'ani: wa ma 'alal ladhina yattaquna min hisabihim min shay walakin dhikra la'allahum yattaqun. Imam Sa'di yake cewa a ƙarƙashin wannan ayar: wa fi hadha dalilun ala annahu yanbaghi an yasta'mila al-mudhakkiru min al-kalami ma yakunu aqrabu ila husuli maqsudi taqwa Wa fihi dalilun ala annahu idha kana at-tadhkiru wal wa'dhu mimma yazidu al-maw'udha sharran ila sharrihi ila anna tarkahu huwa al-wajib li'annahu idha naqada al-maqsuda kana tarkuhu maqsudan. Ma'ana abin da yake nufi a nan gurin shine ya kamata duk lokacin da mutum zai yi umarni da abin da yake kyakkyawa ko kuma zai yi hani da abin da yake mummuna, to yana da kyau mutum ya dinga duba abin da zai je ya dawo. Duk lokacin da ya zama cewa idan ka hana mummuna, to zai zama cewa wani mummunan zai zauna a gurinsa, to zai zauna a gurinsa ko abin da yake mafi muni da abin da ka hana, to lallai yana da kyau idan dai ka tabbatar da cewa abin da zai zauna bayan ka hana wannan abin zai zama shine mafi muni, to yana da kyau ya zama cewa ka bar wannan hanin zuwa wani lokaci. Don haka malamai suke yin bayani akan abin da suke ce masa darajat inkarul munkar. Wasu malaman suna kawowa cewa kusan guda huɗu ne. Na farko, ya zama cewa idan ka hana munkarin, zai zama cewa wani munkarin mafi muni zai zauna a gurin, to a nan gurin bai halatta ka hana ba. Kamar yanzu wani malami ya taɓa ganin wasu mutane suna shan giya, sai ya ƙyale su. Sai aka ce masa, ya aka yi ga mutane suna shan giya amma ka ƙyale su? Sai ce abin da ya sa na ƙyale su saboda idan na hana su shan giya za su je su kashe mutane, kuma kashe mutane ya fi muni akan shan giya. Daraja ta biyu shine ya zama cewa idan ka hana mummunan abin, to wani mummunan irinsa daidai da shi zai zo ya zama ya zauna a gurin. To a nan gurin kamata ya mutum ya yi ijtihadi ya ga wanne ya kamata ya yi, shin zai hana ne ko kuma zai ƙyale mutane su ci gaba da aikata wannan abun. Daraja ta uku shine idan ya zama cewa idan ka hana wannan mummunan, to wani mummunan wanda bai kai shi ba zai zauna a makwafinsa, to a nan gurin za ka hana. Daraja ta huɗu wacce ta fi ƙarfi gaba ɗaya shine idan ya zama idan ka hana abin zai tafi gaba ɗaya, to a nan lallai yana zama wajibi ka hana idan ba wanda zai hana sai kai. Abu na gaba shine manufofi da kuma hikimomi waɗanda suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya haddoji na shari'a. Ma'ana kamar yanzu misali a ce idan mutum ya yi zina a yi masa haddi, ko a jefe shi ko a masa bulala, da kuma ƙisas, ma'ana idan mutum misali ya kashe wani shi ma a kashe shi, ko kuma ya yanke wata gaba ta wani shi ma a yanke gaɓarsa. Menene hikimomin da suka sa ya sa Allah Maɗaukakin Sarki ya umarni da hakan? Allama Sa'adi rahimahullah yana cewa amma hikmatul bari fil hudud fa a'zamu min an tuzkar wa ashharu min an tunkar. Yana cewa amma hikimar da ta sa Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya haddoji na shari'a, to tabbas ba ma ta buƙatar sai an ambace ta saboda a fili take, kamar yadda kuma saboda shahararta ba ta buƙatar a yi bayani a kanta, balle har wani ya zo ya ce zai yi inkari a kan wannan abin da aka yi bayani a kai. Akwai hikimomi da yawa waɗanda suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya yi umarni da yin haddoji na shari'a da kuma kisasi, wato idan mutum ya yi abu shi ma a yi masa irinsa. Abu na farko shine domin a hana mutane su dinga faɗawa cikin waɗannan laifuffukan. Duk lokacin da mutum ya aikata laifi kuma ya zama cewa aka yi masa uquba, to wannan zai sa shi ya nisanci wannan zunubin, ya nisanci wannan zunubin. Yanzu mutum ya misali ya yi sata aka yanke masa hannu, wannan zai sa ya nisanci wannan satar, ya zama bai sake aikata ta ba. Abu na biyu shine zai tsarkake mutane daga zunubai. Zai tsarkake mutane daga zunubai. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa akan kisasi, wala kun fil qisasi haya, wala kun fil qisasi haya. Ma'ana tabbas a cikin kisasi akwai rayuwa gare ku. Saboda mutum duk lokacin da ya ga cewa idan ya kashe wani shi ma za a kashe shi, to wannan sai ya sa ya ƙi kashe wani. Saboda haka sai ya raya kanshi kuma ya raya waninsa, sai ya raya kanshi sannan kuma sai ya raya waninsa. Wanda duk lokacin da ya kashe wani sai ya zama ya kashe kanshi kuma ya kashe waninsa.
Sannan daga cikin fa'idoji da kuma hikimomin da suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya umarni da waɗannan haddodi na shari'a shine domin a karanta sharri da kuma ɓanna a cikin mutane. Domin a karanta sharri da kuma ɓanna a cikin mutane. Ma'ana duk lokacin da ake yin waɗannan abubuwan, ko da mutane ba su bar laifukan da suke yi gaba ɗaya ba, to tabbas laifukan da suke yi za su yi ƙaranci. Daga cikin al'amura shine tsayar da adalci tsakanin bayi. Ma'ana yanzu misali mutum ne ya yanke ƙafar wani, shi ma aka yanke ƙafar shi, kaga wannan an yi adalci a tsakaninsu. Wannan wasu daga cikin hikimomi kenan waɗanda suka jawo Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya haddoji na shari'a kuma ya umarni da kisasi a tsakanin mutane. Darasi na gaba da za mu yi bayani a kansa shine hikimomi da suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya yi umarni da cewa duk lokacin da mutane suka taru lalle su sanya shugaba. Kamar yadda muka sani, shugabanci a musulunci yana daga cikin manya-manyan abubuwa, kuma addini da duniya ba za su taɓa tsayawa ba sai idan akwai shugaba. Sai idan akwai shugaba. Saboda duk lokacin da mutane suka rasa shugaba, to za su yi ta baragada, za su yi ta yin al'amura ba kai ba gindi. To don haka Allah Maɗaukakin Sarki da kuma manzansa suka yi umarni da cewa lallai a dinga sanya shugabanci. Ma'ana duk lokacin da mutane suka taru, to lallai a samu shugaba wanda zai dinga kula da al'amuransu, zai kuma dinga umartarsu yana kuma hana su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da sanya shugaba ba wai kawai a zama na dindindin ba, kai har a zama ma wanda yake na wucin gadi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza kharaja thalathatun fi safarin falyu'ammiru ahadahum. Idan mutum uku suka fita tafiya, kamar yanzu za ku yi tafiya za ku je Kaduna, ko kuma za ku yi tafiya misali za ku je Legas, idan dai kun kai ku uku, to lallai ya wajaba a sanya mutum ɗaya a matsayin shugaba. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya umarni da sanya shugabanci hatta a zama na wucin gadi, domin ya nuna ƙarfin abin a zama wanda ake yi na dindindin. Shi wannan shugabancin da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi umarni da shi, tabbas yana da hikimomi, yana kuma da fa'idoji waɗanda suke masu ɗimbin yawa. Daga cikinsu akwai na farko, yanke wani saɓani wanda zai faru tsakanin mutane da kuma adalci a tsakaninsu. Yanzu duk lokacin da aka yi saɓani, to kaga idan babu shugaba sai mutane su ta baragada. Amma idan ya zama cewa akwai shugaba, to kaga wannan zai taimaka ya zama cewa mutane za su samu wanda za su iya komawa zuwa gare shi. Za su samu dama su samu wanda za su samu damar da za su samu wanda za su koma zuwa gare shi domin ya warware musu waɗannan matsalolin. Abu na biyu shine tsayar da al'amura na addini da kuma na duniya. Yanzu misali idan muka ɗauki jihadi, ma'ana a yaƙi saboda ɗaukaka kalmar Allah Maɗaukaki, kaga ba yadda za a iya tsaya idan babu shugaba. Duk lokacin da ya zama babu shugaba, to wannan zai taimaka hatta jihadi da kuma wasu abubuwa na addini ba za a iya yin su ba. Sannan idan muka zo kan al'amuran duniya, abubuwa da yawa duk ba za a iya tsayar da su ba. Ba za a iya tsayar da su ba. Ba wanda zai iya yi wa mutane hanyoyi, ba wanda zai iya kula da asibitocin mutane. Kaga waɗannan duka al'amura ne na duniya. Waɗannan al'amuran na duniya ba za su taɓa tabbata ba, dole sai idan akwai shugaba. Duk lokacin da mutane suka zama ba su da shugaba, kawai suna rayuwa ne ta baragada, to sai ya zama ba zai taɓa yiwuwa su samu damar da za su iya tabbatar da waɗannan abubuwan ba. Daga cikin hikimomi da kuma fa'idoji waɗanda suka sa shari'a ta yi umarni da kafa shugaba a cikin zamantakewa shine domin tunkuɗe ta'addancin masu ta'addanci. Yanzu misali, idan muka ɗau misali kamar yanzu wani ya yi sata, kaga idan wani ya yi sata ana buƙatar a yanke masa hannu, ba zai yiwu a yanke masa hannu ba sai idan ya zama cewa akwai shugaba. Sai idan ya zama cewa akwai shugaba wanda sai idan ya zama cewa akwai shugaba wanda zai iya hanawa Ko kuma ya yi umarni. Idan babu shugaba duk ba zai yi wa irin waɗannan abubuwan ba. Ko kuma wani ya zalunci wani, kaga ana buƙatar yadda za a zauna a yi musu sulhu ko kuma wani abu makamancin haka. Wannan duka wannan ba zai taɓa yiwuwa ba, dole sai an samu shugaba. Wannan kaɗan kenan daga cikin hikimomi da kuma fa'idoji waɗanda suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya yi umarni da cewa lallai duk lokacin da mutane suka zauna suka taru, lallai a samu shugaba wanda zai shugabance su, wanda kuma zai dinga ba su umarni kuma yana hana su abubuwan da ba su dace ba. Abu na gaba shine bayani akan hikimomi da suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya yi umarni da cewa lallai musulmai su zama masu haɗin kai, su zama masu soyayya ga juna. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa wa tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Ku yi riƙo da igiyar Allah, wala tafarraqu, kada ku rarrabu. Allah Maɗaukakin Sarki a cikin wannan ayar da kuma wasu nasoshi, Allah Maɗaukakin Sarki ya umarci musulmai da cewa lallai su zama 'yan uwan juna waɗanda za su taru akan gaskiya, suna masu soyayya ga juna. Allah yana cewa a wata ayar, Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa wa ati'ullaha wa rasulahu wa la tanaza'u fatafshalu wa tadhhabu rihukum. Kada ku yi jayayya, ku yi biyayya ga Allah da manzansa, kada ku yi jayayya. Idan kuka yi jayayya sai ku samu rarrabuwar kawuna gaba ɗaya, kuma ƙarfinku sai ya zama ya tafi. Don haka wannan yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta wa musulmai abubuwa da za su kawo musu haɗin kai. Kaga daga ciki Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta wa mutane yin sallama, wanda wannan sallamar da mutane suke yi tana ƙara kawo musu haɗin kai. Duk lokacin da ka ce da mutum assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu, shi ma ya ce wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatu, kaga wannan zai taimaka wajen a ƙara samun wannan zai taimaka a ƙara samun danƙon zumunci da kuma a jin daɗi tsakaninku. Sannan Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta wa mutane gaida mara lafiya, wanda shi ma hakan yana kawo haɗin kai. Allah Maɗaukakin Sarki ya yi umarni da bin jana'iza, sannan ya yi umarni da cewa a dinga yi wa juna kyauta, sannan idan mutum ya yi maka nasiha ka ansa da sauran irin waɗannan abubuwan. Don haka kaga wannan yana nuna mana cewa lallai tabbas akwai maslahohi waɗanda suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya umarni da haɗin kai, wanda kuma waɗannan abubuwan Allah ya shar'anta su ne domin su kai zuwa wannan haɗin kan, saboda musulmai su zama sun samu ƙarfi. Duk lokacin da musulmai suka haɗa kansu, wannan zai sa su samu ƙarfi ta yadda za su iya fuskantar abokin gabansu. Wani mutum lokacin da zai rasu zai yi wa 'ya'yansa nasiha, sai ya ce musu ɗauko masa sanduna. Sai suka ɗauko masa sanduna. Da suka ɗauko mai sanduna, sai ya ɗauki guda ɗaya sai ya karya ta. Sai ya ce su haɗa masa sandunan gaba ɗaya. Da suka haɗa masa sandunan gaba ɗaya, sai ya ƙoƙarin ya karya su, sai ya kasa karya su. Sai yake cewa da yaransa, kamar haka ne idan kun haɗa kanku to ba wanda zai iya zuwa ya shiga tsakaninku. Amma duk lokacin da kuka rarrabu, to wannan zai sa kowa idan ya zo zai iya karya kowanne ɗaya daga cikinku. Don haka haɗin kai tsakanin musulmi yana daga cikin abubuwan da suke taimakawa wajen ba za a samu damar da wani abokin gaba zai iya samun kafa wacce zai iya shigowa ba. Kamar yadda kuma ba za a samu yadda wani zai iya yin munafunci ko wani annamimanci domin ya raba kawunan waɗanda suke tattara da hakan ba. Daga cikin hikimomi waɗanda za a samu idan mutane suka haɗa kansu shine mutane za su samu damar da za su iya yin addininsu a fili. Duk lokacin da musulmai ba su haɗa kansu ba, sai ya zama cewa ba za su iya yin addininsu yadda ya kamata ba. Yanzu misali, idan ka kalli yanayin musulmai yadda suke yanzu, Kaga saboda raunin musulmai da kuma irin yadda kansu yake a rarrabe da kuma damar da Turawa suka samu na kakkatsa ƙasashe zuwa ƙananan ƙasashe bayan da ƙasa ce babba, wannan ya taimaka wajen mutane ba su da ƙarfin da za su iya yin wasu al'amura na addini. Yanzu misali, kamar mu da muke Najeriya, yanzu idan da yaƙi zai zo, ba fata ake ba, ana yaƙan Nijar ko Mali, sai ka ji baka damu ba sosai saboda za ka ji ba ƙasar ka ba ce. To kaga wannan duk yana daga cikin illolin rarrabuwar kawunan musulmai. Musulmai yanzu akwai abubuwa da yawa da ba za su iya samun dama su yi su ba saboda rauninsu. To duk lokacin da musulmai suka haɗa kansu, wannan zai taimaka musu wajen ya zama cewa sun samu damar da za su iya yin al'amuransu na addini yadda ya kamata. Yana daga cikin hikimomin da suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya yi umarni da haɗin kai tsakanin musulmai shine zai taimaka wajen ya zama cewa an samu haɗin kai da kuma soyayyar juna tsakanin musulmai. Zai taimaka a samu a taimakekeniya wajen aikata ayyukan alkhairi. Yanzu misali, duk lokacin da musulmai suka haɗa kansu, kaga wannan zai taimaka wajen a dinga yin aiki tare, kamar yadda Hausawa suke cewa a gudu tare a tsira tare. Wanda duk lokacin da ya zama cewa musulmai ba su haɗa kansu ba, wannan zai sa kowa ya dinga yin ta kansa, kowa ya dinga yin bincike akan maslahar shi wacce ta dangance shi. Yana daga cikin fa'idoji waɗanda musulmai za su samu da kuma abubuwa waɗanda suke muhimmai da za su samu duk lokacin da suka haɗa kansu shine wannan zai sa su dinga ƙoƙari wajen bincike wajen maslaha da ta shafe su ta duniya da kuma ta addini. Yanzu misali, rashin haɗin kai wannan zai sa wasu maslahohin da mutane suke da su a wasu guraren zai taimaka waɗannan maslahohin su zama sun tafi ba su same su ba. Saboda me? Saboda duk lokacin da za ku je neman wani abu, gaba ɗayanku ku tafi da kalma ɗaya, to wannan zai taimaka wajen ya zama cewa kun samu wannan abun kamar yadda kuke fata. Saɓanin idan wannan ya je shi kaɗai, wancan ma ya je shi kaɗai, wannan zai taimaka ya zama cewa ba ku iya samun nasarar da kuke tunani ba. Yana daga cikin fa'idar haɗin kai tsakanin musulmai shine za a samu damar da za a rage yawan saɓani da kuma yawan jayayya wacce take tsakanin mutane. Daga cikin abubuwan da za su taimaka wajen mu fahimci haka shine hadisin Qabisa bin Abi Waqqas. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa yakunu alaikum umara min ba'di yu'akhiruna as-salata fahiya lakum wa hiya alaihim fasallu ma'ahum ma sallu al-qibla. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa za ku samu wasu shugabanni waɗannan shugabannin za su dinga jinkirta sallah daga lokacinta. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa to lallai ku yi ƙoƙari wajen yin sallah tare da su in dai har sun yi suna kallon alƙibla, ma'ana matuƙar suna yin sallah, ma'ana don kar ku saɓa musu ya zama cewa an samu rarrabuwar kawuna, to lallai idan za su yi sallah to ku dinga yin sallah tare da su. A wani hadisin na Muslim yana nuna cewa fasallu salata fi waqtiha waj'alu salatakum ma'ahum subha. Idan kun tashi to ku yi sallah tare da su. Idan kun tashi to ku yi sallah tare da su, amma me kafin ku yi sallah tare da su ɗin, ku yi sallah ku kafin lokacin da za su yi sallah. Idan kun zo za ku yi sallah tare da su, sai ku yi niyyar yin nafila. Abin da za mu fahimta a cikin wannan hadisin shine a kasancewar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani cewa za a samu shugabanni ja'irai, amma duk da haka kuma yake cewa kada a ƙi yin sallah tare da su.
Domin me? Domin idan aka ƙi yin sallah tare da su, wannan zai jawo wajen a samu rarrabuwar kawuna. Wannan rabuwar kawunan da za a samu ba zai jawo ɗa mai ido ba. Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu dacewa. Muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya sa waɗannan hikimomi da kuma fa'idoji da muka ji na waɗannan hukunce-hukunce su taimaka mana wajen aikata waɗannan abubuwa da Allah Maɗaukakin Sarki ya umarce mu ko kuma ya hana mu, domin mu samu natsuwa a cikin zukatanmu, domin mu aikata abubuwan da Allah Maɗaukakin Sarki ya umarce mu, domin mu ƙara gane girman Allah Maɗaukakin Sarki. Godiya ta musamman ga Kanatul Wisal wacce ta ba mu dama wajen gabatar da wannan darasi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
إن الدين عند الله الإسلام.